Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa matakin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ɗauka na kiran zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar ya haifar da gagarumin abin mamaki bayan da jam'iyyarsa ta sha kaye. Yau Litinin ne Amurka za ta nemi kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'a kan daftarin ƙudurin da ke neman tsagaita buɗe wuta a Gaza nan take. Al'ummar wasu ƙauyukan jihar Neja a Najeriya kuwa sun buƙaci ɗaukin mahukunta ne yayin da mayaƙan Boko Haram suke kwashe mutanensu zuwa daji domin tilasta masu shiga ƙungiyar ƙarfi da yaji.
Sun mutane yankan rago sun kusan mutane 9 Boko Haram ne, saboda ko lokacin da suke shigowa suna faɗi da kansu cewa Boko Haram ne su. Ba sa neman wani abu wurin mutane face kawai su kashe.
To za ku ji ƙarin bayani. A yayin da ake ta musayar ra'ayoyi kan ci gaba ko akasinsa tsawon shekaru 25 na mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, wani tsohon kakakin majalisar wakilai kuma tsohon gwamna ya ce
'Yan Najeriya suna cikin wani hali. Wannan abin ya zama kamar wankan agwagwa. Su suka tsaya suka dage akan cewa a ci gaba da wannan mulki na demokuraɗiyya. Amma akwai buƙatar cewa gwamnati da jagororin gwamnati irin mu mu duba mu yi wa al'ummar ƙasar nan adalci.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Matakin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ɗauka na kiran zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar ya haifar da gagarumin abin mamaki bayan da jam'iyyarsa ta sha mummunan kaye. To amma Mr. Macron ɗin ya ce ba komai. Hakan ya zama wata dama da Faransawa suka samu ta nuna abin da suke so, kuma an amince da hakan.
He already doesn't have a majority in parliament and was already having great.
Wakilin BBC ya ce dama ba shi da rinjaye a majalisa, yana fama da ƙalubale wajen shigar da ƙudurinsa. A don haka ne ya ga cewa bari ya gwada kwanjinsa ko lamura za su sauya, to amma sai suka rincaɓe. Raphael Glucksmann na jam'iyyar masu ra'ayin gurguzu ya ce abin da ya faru reshe ne ya juye da mujiya. A wani babban koma baya ga jam'iyyar da ludayinta ke kan dawo a Jamus ma, wato jam'iyyar Social Democrats kenan ta shugaban gwamnatin Jamus din Olaf Scholz, ta fuskanci sakamako mafi muni a zaɓen da aka gudanar na tarayyar Turai. Ta ƙare a matsayi na uku bayan AfD ta masu tsatsauran ra'ayi. A Spaniya, jam'iyyar 'yan gabadai-gabadai ta Popular Party ta yi nasara akan masu ra'ayin gurguzu ta Prime Minister Pedro Sanchez. A Italiya, jam'iyyar Prime Minister Giorgia Meloni ta taka rawar a zo a gani matuƙa gaya.
Ed era una bella notte.
It was a beautiful night. The fact that
Meloni kenan ke cewa wannan kyakkyawan dare ne mu a gare mu, fahimtar hakan da Italiyawa suka yi abin alfahari ne a gare ni. A Hungary, jam'iyyar 'yan kishin ƙasa ta Prime Minister Viktor Orban ta gamu da ɗan tasgaro, yayin da a Poland ta Prime Minister Donald Tusk ta yi nasara. A Sweden da Finland da Denmark, jam'iyyun masu sassaucin ra'ayi da na masu rajin kare muhalli ne suka taka rawar a zo a gani. Yau Litinin ne Amurka za ta nemi kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'a akan daftarin ƙudurin da ke neman tsagaita buɗe wuta nan take tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma sako mutanen da har yanzu mayaƙan Falisɗinawan ke riƙe da su a Gaza. Ta yi wasu gyare-gyare akan shawarwarin a daƙiƙoƙin ƙarshe, ciki har da ƙin amincewa da wani shirin Isra'ila na girke wata runduna akan iyakar Gaza. A baya dai Amurka ta sha yin shuri da daftarin ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman tsagaita buɗe wuta a zirin na Gaza. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar walwalar jama'a a Japan ta ce za ta tattara bayanai daga hukumomin ƙasar akan yadda suke ajiye gawarwakin mutane sama da 60,000 da ba a san 'yan uwansu ba. A cikin 'yan shekarun nan ana fama da matsaloli wajen gano dangin tsofaffin da suka mutu su kaɗai. Ana zargin wasu da ƙin karɓar gawarwakin 'yan uwansu da suka mutu yayin da aka tuntuɓe su. Hukumomi a ƙasar sun ce lamarin na nuni da irin ƙalubalen da waɗanda suka tsufa ke fuskanta, inda da yawan tsofaffi ke zama su kaɗai ba tare da wani nasu ba. Fursunoni a Venezuela sun gudanar da yajin aikin cin wato yajin cin abinci domin nuna adawa da abin da suka kira tauye musu haƙƙi da mahukunta ke yi.
Hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna fursunonin a gidajen yari daban-daban suna dukan tukwane tare da rera waƙoƙin ƙasar suna kiran a kawo ƙarshen matsalolinsu. Wata ƙungiya da ke sa ido kan fursunoni a Venezuela ɗin ta ce ana tilastawa fursunoni ci gaba da zama a gidan yari bayan kammala hukuncin da aka yanke musu saboda gazawar gwamnati ko kuma sakaci wajen aiwatar da umarnin sakin nasu. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai a gyara zama don jin rahotannin da muke tafi da su, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, matakin da Prime wato shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ɗauka na kiran zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar ya haifar da gagarumin abin mamaki bayan da jam'iyyarsa ta sha kayi. To amma Mr. Macron ya ce ba komai. Hakan ya zama wata wato ta zama wata dama da Faransawa suka samu ta nuna abin da suke so, kuma an amince da hakan. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Jam'iyyar Populist Rally Party ta masu tsatsauran ra'ayi a Faransa ta yi hasashen samun nasara da kashi 32 na ƙuri'un, wani abin tarihi da ta ce bata taɓa samu ba mafi girma. Shugaban jam'iyyar Marine Le Pen ta yi maraba da matakin shugaban ƙasar. Wannan zanga-zangar da masu tsatsauran ra'ayi ke yi da suka yi cincirindo a Place La Republique a Paris tun bayan sanar da zaɓen Tarayyar Turai na cewar matakin na Macron babban ƙalubale ne ga siyasar demokuraɗiyya a Faransa.
Il faut qu'on s'exprime à nouveau, sans doute, pour redonner de la légitimité au Parlement.
Ba tare da wani kokwanto ba, dole ne mu bayyana ra'ayoyinmu kan tilas ne a baiwa majalisar damar cin gashin kai tare da ƙyale su a gudanar da ayyukansu. Amma hakan ba zai yi ba cikin daɗi idan har jam'iyyun da ke wakiltar mu na ciki. Ni ba ɗan majalisa ba ne, don haka ba za a iyakance irin haɗin kan da ake buƙata ba a majalisar. Dan abu ne da ba za mu yi gangancin jinkirta shi ba nan da watan Yuni ko zuwa farkon watan Yuli.
Donc voilà, moi je suis partagé un petit peu entre ces deux idées-là.
Oui, moi je suis là.
Sai dai Raphael Glucksmann na jam'iyyar masu ra'ayin kawo sauyi ya ce ya yi matuƙar kaduwa saboda irin salon siyasar da Macron ke ɗauka a demokuraɗiyyar su. Wani babban jami'i na jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya na cewar shugaban na ƙoƙarin tafi da siyasar ƙasar da ka ba tare da ya yi la'akari da makomar Faransa ba. Jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ne kaɗai suka goyi bayan matakin, inda shugabarta Marine Le Pen ta ce a shirye take da ta karɓi shugabanci.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan ko muka je Najeriya, mazauna wasu ƙauyuka a jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar ƙasar ne ke cewa 'yan bindiga waɗanda suke tunanin 'yan Boko Haram ne sun tarwatsa su bayan kashe mutane da dama tare da ƙona gidaje da dukiyoyi. Mutanen na yankin Basa da ke ƙaramar hukumar Shiroro da matsalar ta shafa sun ce mayaƙan kan tilasta musu bin su daji domin zama mayakansu ko kuma su kashe mutum. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mazauna yankunan na Basa da Irna da ke ƙaramar hukumar mulki ta Shiroron jihar Niger sun bayyana yadda 'yan bindigar da suka ce sun fi kyautar zaton mayaƙan Boko Haram ne ke gallaza musu. Maharan sun kashe mutane da dama tare da kona gidaje da amfanin gonar jama'a. Kana sukan harbe tare da yau wanda bai bi umarnin su bayan kan rago. Wannan wani ɗan garin na Basa ne, kuma a zan mu da shi ya ce tashin hankalin ya kai intaha, kuma ba shi da bambanci da irin wanda suka san 'yan Boko Haram na yi a baya.
Abin dai ba a cewa komai sai dai a ce an gode ma Allah, amma gaskiya muna ɗaukan cewa gaba ɗaya sun manta da ɓangaren nan namu ne gaba ɗaya saboda irin abubuwan da ya faru. Domin Allah, nan yanzu haka da nake magana nan, mahaifin matana kisan gilla aka mashi, kai daban gangan jiki daban. Sun mutane yankan rago sun kusan mutane 9 a shekaran jiya da suka shiga kenan. Ba ma maganan yan kidnapping ba ne wannan, Boko Haram ne, saboda ko lokacin da suke shigowa suna faɗi da kansu cewa Boko Haram ne su. Su ko ga kuma Boko Haram ba sa neman wani abu wurin mutane face kawai su kashe. Ga dukiyoyinmu da muka rasa, ga yunwa zai kashe mu, yara ba makarantu, kusan shekara 10 kenan ba makaranta a wannan ɓangare namu, dai sun kashe ta.
Akwai wata gudunmawa da jami'an tsaro suka kawo muku lokacin?
Babu shi ko ɗaya, kuma muna kusa kusa da su, dan tsakaninmu da Erana ba mu da nisa, amma ko ɗauki ba a kawo ba.
Wani magidanci daga garin Irna mai makwabtaka da Basa ya ce akwai yan gudun hijira a garin.
A Boko Haram ne, saboda makaman da suke aiki da shi ba irin na su yan masu kawo hari suna kama mutane ne sai su anshi kuɗin fansa, amma su wannan ba sa ansan komai.
Ila kawai in suka zo suka kori mutane a gidajen wanda suka kama kuma su yanka.
Kamar akwai wani sharaɗi da suke gindayawa mutane, ko haka kawai suke aiwatar da wannan hukuncin nasu?
Da malam, kawai har suna kan hanyar da suka taso kawai suka kawo musu hari, suka kona motoci da mashinayensu da gidaje da abincinsu, duk suka kona garin gaba ɗaya. Sai mutanen suka taso. Yanzu haka magana da nake da ke a cikin garin Eran, wayanda suka gudu tsakanin Alawa da Dasa da kewaye sun fi mutum 10,000 suna cikin garin Eran.
Na yi ƙoƙarin tuntubar mahukuntan jihar, amma abin ya ci tura. Ko a watan Mayun da ya gabata ma wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kashe mutum takwas a ƙauyen Kuci da ke ƙaramar hukumar mulki ta Munya a jihar ta Naija, tare da yan awon gaba na mutum 160 bayan da suka fasa shaguna suka ɗebe kayan abinci da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai akan batun tsaron a Najeriya, wani sabon rahoton ƙungiyar Amnesty International ya ce mata da 'yan matan da suka kubuto daga hannun mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya suna fuskantar ƙarin wahalhalu, kuma babu wani tallafi da suke samu a yayin da suke ƙoƙarin sake gina rayuwarsu. Rahoton na Amnesty ya ce bayan tsira da 'yan matan suka yi daga cin zarafin 'yan Boko Haram da na sojin Najeriya, yanzu kuma an bar su a sansanonin 'yan gudun hijira, inda kuma suka sake haɗuwa da tubabbin 'yan Boko Haram, lamarin da ya ƙara jefa su cikin hatsarin ci gaba da cin zarafinsu. Rundunar sojin Najeriya dai ta yi watsi da zarge-zargen, kamar yadda Amnesty ta bayyana a cikin rahoton. Malam Isa Sunusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Rabi'atu Kabir Runka.
To shi dai wannan rahoto bincike ne na dogon lokaci da ya yi tattauna da mutane fiye da 126 a kan halin da mata da 'yan mata suke ciki, musamman ma 'yan mata da mata da Boko Haram suka sace su, amma cikin ikon Allah suka kuɓuta ko aka kuɓutar da su. To bayan sun dawo a cikin al'umma sun shiga wani hali, domin sun dawo da matsaloli iri-iri, da matsalar da ta shafi tunaninsu da kuma rayuwarsu an wargaza musu ita. Amma kuma abin takaicin shine hukumomi da waɗanda alhaki yake kansu sun kasa yin komai domin tabbatar da cewa waɗannan 'yan mata sun samu kulawar da ta dace idan aka yi la'akari da irin bala'i da suka shiga a hannun Boko Haram da kuma sojoji.
To adadin waɗannan matan da 'yan matan guda nawa ne da rahoton ya gano suna cikin wannan hali?
To gaskiya ba za mu iya kiyascewa ba, domin har yanzu ko da a cikin wannan satin ma akwai wasu da suka shiga sansanoni, musamman ma a Adamawa da kuma a jihar Borno. Da haka ba za mu iya tantance yawansu ba.
To waɗanne irin nau'in cin zarafi ne suka fi fuskanta?
To na farko dai yawancinsu suna 'yan mata ƙanana, wasu shekara 9, wasu 10. 'Yan Boko Haram suka sace su, suka aurar da su da ƙarfi da yaji, har suka hayayyafi yara da su. Wasu an sa su su yi aikin unguwar zoma da ƙarfi, wasu kuma aka sa su suna aikin bauta ko ɗebo ruwa ko samo itace. Wato dai an sa rayuwarsu ne a cikin wani hali, domin raba su da iyayensu ma wani babban bala'i ne, kuma an raba su da iyayen nasu ne a cikin wani hali na ƙasƙanci da Yawwa, tilasta musu akai.
Tilasta musu akai kenan. To amma wasansu da dama an yi ƙoƙarin sada su da 'yan uwansu, ƙila haƙƙin kula da su ya fita hannun gwamnati ko?
To mu a ganin mu ba haka abin yake ba, domin su waɗannan 'yan mata ya kamata tsakani da Allah a duba akan cewar yara ne ƙanana, sannan mun san halin da al'ummar mu take ciki, sannan yawancinsu ma an kashe iyayen nasu. Don haka ba hujja ba ce a yi watsi da su wai a ce wai dan an maida su cikin al'umma an mayar wa iyayensu. Wasu iyayensu ma ba su san inda iyayensu suke ba.
To akwai wani mataki da kuke son ganin gwamnati ta ɗauka daga abin da kuka gano na girman matsalar?
To mu muna roƙon gwamnati don Allah don Annabi da ƙungiyoyin agaji su je su nemi waɗannan 'yan mata a taimake su rayuwarsu ta dawo kan hanya. A ba su wanda suke so su ci gaba da karatu, a ba su taimako su ci gaba da karatu. Waɗanda ba sa so su zauna a wurin da aka ajiye su, a nema musu wuri mai mutunci da suke so. Sannan kuma duka cin zarafin da suka fuskanta bai kamata ya zama ya tafi ba. Duk waɗanda suka ci zarafinsu a nemo su, a zaƙulo su, a tabbatar sun fuskanci hukunci, domin cin zarafin da suka fuskanta wallahi ba zai iya misaltuwa ba. Don haka dole ne a musu adalci kuma a tabbatar da cewa rayuwarsu ta hau kan hanya.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe wato 7 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar.
Ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafa da hira da wani tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya kuma tsohon gwamna kan cikar demokuraɗiyyar ƙasar shekara 25. Yau Litinin ce ranar da hukumomin Saudiya suka sanya a zaman wa'adin kammala jigilar maniyata aikin hajjin bana daga sassan duniya. Saboda haka ƙasashe, musamman waɗanda ke da adadi mafi yawa na mahajjatan, ke rige-rigen ganin sun kammala jigilar maniyatansu kafin cikar wa'adin. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga birnin Madina.
Da ƙarfe 12 na tsakar daren yau Litinin ne agogon Saudiya, hukumomin na Saudiya suka ce za su rufe filayen jiragen ƙasar shida ga saukar duk wani jirgi da ya ɗauko mahajjata daga kowace ƙasa ta duniya. Filayen jiragen dai su ne waɗanda aka keɓe domin jigilar maniyyatan na bana, waɗanda ke biranen Riyadh da Jidda da Madina da Dammam da Ɗa'if da kuma Yambo. Sai dai hukumomin sun ce rufewar ba za ta shafi jiragen da suka ɗauko fasinjojin da za su shiga ƙasar don kasuwanci da yawon buɗe ido da ziyarar 'yan uwa, kai da duk wata lalura da ba aikin hajji ba. Yanzu haka dai ƙasashen duniya na nan na faɗi tashin ganin sun kammala jigilar maniyyatansu kafin cikar wannan wa'adin, ciki har da Najeriya, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi yawan maniyyata a bana. Hukumar aikin hajji ta ƙasar NAHCON ta ce zuwa jiya Lahadi ta kwashe maniyyata 50,661 daga cikin 51,144 da take da cikin sawu 120 tun daga ranar 15 ga watan jiya na Mayu. Alhaji Faruk Musa Yaro shine shugaban hukumar aikin hajji ta jihar Kebbi, inda aka kaddamar da jigilar maniyyatan na Najeriya. Na kuma tambaye shi inda aka kwana game da jigilar maniyyatan jihar.
Mala Haruna, ina tabbata ma cewa yanzu da muke magana da kai ba wani mahajjaci a jihar Kebbi wanda ya rage a Najeriya wanda bai shiga cikin hukumar Saudi Arabia ba a halin da ake ciki yanzu.
Duka alhazanku nawa kenan, dubu nawa?
Muna da alhazai 3,600, kuma dukkansu kowa ya shigo cikin garin Makka, ba ma Makka ba, kowane alhaji dan jihar Kebbi ba wanda bai shiga Madina ba a halin da ake ciki yanzu, insha Allah.
To ya kaji da wannan nasara da aka samu?
Muna wa Allah godiya, saboda dukkan al'amari kowane iri ne in ya same ka ya kamata kawa Allah godiya. Kuma ina ƙara jinjina da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin dukkan nasarori da Allah ya bamu ta hannun shi ne aka samu wannan taimako da dukkan shawarwari.
Ministan aikin hajji na ƙasar Saudiya Taufik Alrabi'a ya ce zuwa ranar Alhamis da ta gabata kimanin maniyata 1,200,000 ne suka iso nan ƙasa mai tsarki domin aikin hajjin na bana. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Madinatul Munawwara.
Ta hukumar aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta sanar da cewa rukunin ƙarshe na maniyyatan da suka biya ta hannunta zai tashi da safen nan daga babban birnin ƙasar Abuja. A cikin wata sanarwa, hukumar ta ce rukunin ƙarshen zai yi ƙunshi maniyyata daga jihohi daban-daban da kuma yankin birnin Abuja, ciki har da manyan jami'ai. Yayin da na waɗanda suka biya ta kamfanonin zirga-zirga masu zaman kansu za su tashi da ƙarfe 2 na rana. To a yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen tunkarar babbar sallah a faɗin duniya a halin yanzu, masu sayar da raguna a faɗin Najeriya na kokawa sakamakon rashin masu sayan dabbobin idan aka kwatanta da bara. Baya ga matsin tattalin arziki a ƙasar, farashin jigilar dabbobi daga arewacin Najeriya haɗe da biyan haraji da sauran 'yan tsarabe-tsarabe sun ƙara tayar da farashin dabbobin. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya leƙa ɗaya daga cikin shahararrun kasuwannin raguna da ke wato Ipori daura da unguwar Surulere a birnin Legas, ga kuma abin da ya kunso mana.
Wato a nan akwai raguna tuli-tuli, bayan ragunan ma kuma akwai awaki Da shanu da makamantansu. To sai dai wato wannan shekarar ta zo da samun farashin wanda ya bambanta da wanda aka sani a shekarun baya ko kuma a bara.
It's not what I expected. I'm selling only one ram for me at the rate of 350.
To wannan mata tana cewa wato ta zo sayan raguna guda biyu, to amma kuma farashin ya yi tsada sosai. Ita dai tana so ta saya akan 350,000, to amma kuma su ce 400,000 ma albarka. To nan gashi ina tare da wani bawan Allah, ya kaji farashin?
Farashi na bana ya sha bamban sabanin yadda aka saba saye shekaru da suka gabata, saboda a yau ko a yanzu ragon da ka saye shi 100,000 shekara da ya wuce ko shekara 2 da ya wuce, to yanzu an yi ninka sau uku, sai dai ka ji ana 300,000.
To za a sama layya kuwa?
To a layya a insha Allah za a yi, saboda shi amfanin kuɗi kenan, ka yi amfani da shi ka biya bukatanka. Abin da za a ce kawai Allah ya hore.
Sunana Wada Ismail, ciyaman, ba ina sai da raguna.
To ya kasuwar raguna wannan shekara?
To alhamdulillah, rago gashi nan komi dai yayi tsada, kowa ya sani. To amma ko da komi ya tsada, Allah na kawo masu damar saye. Yanzu ba magana budget.
Yanzu misali kamar ragon da ka siya 100,000 a bara zai kai kamar nawa wannan shekara?
Eh, to zai kai 170. Na 170 zai kai 300. Na 300 zai kai 400. Na 400 yanzu 500. Na 500 ya kai 700.
Yanzu haka akwai ragon 700 a nan?
Ga wani nan kusa da kai.
Wanda ke kirkiri shi ne nan?
Eh.
Wannan uda ne ko?
Wannan uda kenan.
Yanzu kamar ka sai da kamar nawa kenan?
A yau, eh, to zan sai da takwas.
Talaka suna zuwa, akwai daidai irin nasu wanda insha Allah za su iya samun sa kamar 120,000, highest kamar 150,000, wato mata kankana kenan, matasa matasa.
To ya kuke da abincin su kuma fa?
Abincin su ya hina mu tsada. Akwai na dabbobi yanzu sai mu nema mu rasa. Shi ko namu komin tsada shi za ka samu. Wallahi don kan in fara ciniki yau ban ciniki sosai ba, sun ci 15,000 ka gansu.
To amma wannan tsada daga ina ta taho?
To wannan daga Allah ne.
Ba barka dai. Yawwa, gashi kuma na samu wani dattijo, wato yana riƙe da ko kuma kusa da ragunansa.
Eh, ni ma na zo da su. Gaskiya abun bana ya ƙara kuɗi.
Daga ina ka shigo da su?
Mu daga Katsina muka zo da su.
Daga Katsina?
Daga Katsina.
Babu waɗanda aka shigo da su daga Niger ko Mali ko Burkina Faso haka?
To ko dai da su munan ba mu da su, na Katsina ne nan. Sai dai a ce Katsina.
Ya kasuwar, mutane suna zo suna saya koya?
To gaskiya kaɗan kaɗan ne. Dan kaga ragunan ga sunan ba masaya sosai a
Idan aka samu ragowar su, za ku mai da su gida ne ko kuma za ku aje su ne har zuwa Disamba?
Eh, wasu suna in sun ga suna iya su koma da su gida, suna koma da su arewa ba fata, amma a wasu sun ga za su iya kiwon su, su ci kiwon, suna sayawa da ɗaya da biyu kuma har su kare. Za a sai da bayan sallah za su kare da ɗaya da biyu haka ana saye.
To a gaida Umar Shehu Elleman da wannan rahoto da ya haɗa mana. Wani tsohon shugaban majalisar wakilai a Najeriya kuma tsohon gwamna, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya ce halin da ake ciki a ƙasar na buƙatar gwamnati da su jagorori su yi wa jama'a adalci a kawo sauƙin rayuwa. Tsohon gwamnan na Sokoto wanda yanzu yake majalisar dattijai ya ce halin matsin rayuwar da ake ciki a ƙasar wani cikas ne ga ci gaban mulkin dimokuraɗiyya, wadda ke cika shekara 25 karan farko ba tare da katsewa ba a ƙasar. Yana dai wannan jawabi ne a jerin hirarrakinmu kan samun mulkin farar hula mafi daɗewa a tarihin ƙasar. A tattaunawar da na yi da shi, na fara da tambayarsa ko yana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ba za a ce ba a ci gaba ba, ba za a ce kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. Wannan abin ya zama kamar wankan agwagwa, kuma ana tsakiya tsaka. Wasu lokuta inda aka fito za a ga cewa ba shakka mulkin demokuraɗiyya da kuma wasu abubuwa da aka samu na ci gaba ya yi tasiri. Amma idan ka duba kuma abin da ake zato da tsammani ba kai gare shi ba. Don gaskiya musamman a wannan yanayi, a wannan marra, a 'yan Najeriya suna cikin wani hali, kuma talakawa suna cikin wani hali, kuma sun tsaya su suka tsaya suka dage akan cewa a ci gaba da wannan mulki na demokuraɗiyya. Amma akwai buƙatar cewa gwamnati da jagororin gwamnati irin mu mu duba, mu yi wa al'ummar ƙasar nan adalci, mu tabbatar da cewa an samu sauƙin abubuwa kuma an kawo ci gaba da walwala a cikin wannan ƙasa tamu.
Ka yi magana cewa akwai ci gaba da aka samu.
Akwai kuma sauran rina a kaba. Kamar ko za ka mana ƙarin bayani akan ci gaban da aka samu da kuma abubuwan da ya kamata a kyautata?
Ci gaban da aka samu, a ɗaya daga cikin ginshiƙan demokuraɗiyya shine samun 'yancin ɗan adam, ya kasance al'umma suna iya fitowa su faɗi ra'ayinsu kuma su yi magana akan gwamnati da kuma samun wakilcin wakilansu a ɓangare musamman na majalisun wakilai da dattawa da kuma a ɓangare na jihohi. A da a mulkin soja ba wannan, kuma idan soja suna mulki ba za ka samu ana sauraren ra'ayin jama'a ba. Abubuwa da yawa sun taso a Najeriya, kamar lokacin da shugaban ƙasa Obasanjo ya yunkuri na ya zarce, 'yan ƙasa sun taso sun ce ba su yadda ba. Majalisa ta taka wannan abin birki, ba ƙaramin ci gaba ne. Wasu ƙasashen makwabtanmu ai shugabannin su sun so su zarce kuma sun zarce din. Shekara 2015 ai ta hannun demokuraɗiyya aka canza mulki, shugaba Buhari ya zo, shugaba Goodluck ya rasa, ta demokuraɗiyya ne. Wannan ci gaba ne. Sannan kamar yadda ce akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce an kai wani mizani na ci gaba wanda ba kai gare shi ba. Misali, sha'anin da ake ciki yau na wutar lantarki, ya kamata a ce inda muke yanzu a Najeriya mun wuce haka nan. Hanyoyi, sha'anin ilimi shi ma in ka duba na ɓangare da sha'anin lafiya, ya kamata a ce an wuce inda ake.
Na san da kai aka riƙa tafiyar da al'amuran Najeriya, ka yi ɗan majalisa, ka yi kakakin majalisa, ka yi gwamna. Wasu za su iya cewa idan akwai matsala to akwai hannunka a ciki.
Tun shekara 2003 na fara zuwa majalisar tarayya a Najeriya, kuma tun wannan lokacin ana zaɓe na ko ɗan majalisa ko gwamna, yau ina sanata. Saboda haka ba zan tsantsame kaina daga cikin samun nasarorin da kuma matsalolin ba. Amma idan ka duba kuma akwai abubuwan da sai in kana wani mataki ko da kana cikin tsari za ka iya kawo sauyi ko ci gabansu. Lokacin da muke majalisar tarayya da na zama kakakin majalisa, me muka yi? Wannan majalisa da nawa shugabanci, me ta kawo na ci gaba a tsarin demokuraɗiyyar Najeriya? Idan ka je jihar Sokoto, inda na yi gwamna shekara 8, ka duba sha'anin ilimi da ko da muka zo yaya yake, sha'anin lafiya yaya yake, sha'anin shan ruwa, raya karkara, sha'anin noma da kuma kuɗaɗen shiga na jihar Sokoto, da kuma ita kanta tsarin gwamnati, ya muka tarar da shi kuma ya muka bar shi.
Waɗanne abubuwa kake ganin ya kamata a mayar da hankali a kansu wajen kawo gyara kansu a Najeriya nan gaba?
Na farko, sha'anin tsaro. Sha'anin tsaro abu ne wanda idan ba a same shi ba, ba abin da zai iya gudana na rayuwa. Ni zan ba shugaba Bola Tinubu shawara wanda na taɓa shugaban ƙasa Buhari ita, ya dubi yiwuwar ɗaukar jami'an tsaro wanda an sani an taɓa yi a Najeriya lokacin da aka yi yaƙin Biafra. Kuma yaƙin duniya da aka yi wanda aka sa sojojin Najeriya suka je, sai da aka ɗauki sojoji aka ba su tarbiyya ta gaggawa. A yi jibi wannan, a samo masu sojojin nan da jami'an tsaro kayan aiki, a ba su haƙƙinsu, kuma a tabbatar da cewa an kula da sha'anin rayuwarsu na yau da kullum.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal kenan. To za ku iya leƙawa shafinmu na intanet domin kallon wannan bidiyo, wato bbchausa.com kenan. Yanzu kuma sai Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau saura kwana 4 a fara gasar cin kofin nahiyar Turai Euro 2024 da Jamus za ta karɓa kunci. Albania ce ta farko da ta fara zuwa ƙasa a ƙarshen mako domin buga gasar, wadda aka yi wa tarbar girma a filin sauka da tashin jiragen sama Dusseldorf. To sai da Albania na rukuni na biyu mai zafi da ya hada da Spaniya da Croatia da kuma Italiya mai riƙe da Euro 2020. Albania za ta fara wasan farko da Italiya ranar Asabar a Dortmund. Manchester United ta yi wa Jadon Sancho farashin fam miliyan 40, gwadon sama da naira biliyan 74 ga duk ƙungiyar da ke son sayan dan wasan tawagar Ingila. Sancho ya buga wasannin arwa kaka da aka kammala tun daga watan Janairu a Borussia Dortmund, bayan da ya samu rashin jituwa da coach Erik ten Hag. Mai shekara 24 ya bayar da gudunmuwar da ya kai Dortmund wasan ƙarshe a Champions League da suka kara a Wembley. Ita dai Dortmund na son sake ɗaukar aron dan ƙwallon a karo na biyu, yayin da United ke fatan cefanar da Sancho kai sai a cake mata kuɗi. Shi dai Sancho ya koma United daga Dortmund a Yulin 2021, wanda sauran yarjejeniyar kaka biyu ta rage masa Old Trafford. Yau ne za a ci gaba da wasa na huɗu a cikin rukuni daga yankin Afirka domin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a Amurka da Kanada da Mexico a 2026. Cikin wasannin da za a buga, Somalia da Botswana, Equatorial Guinea da Malawi, Uganda da Algeria, Guinea Bissau da Masar, Ghana da Afirka ta Tsakiya, Guinea da Mozambique, Burkina Faso da Saliyo da na Benin da za ta karɓa bakuncin Najeriya.
Ranar Juma'a Super Eagles ta tashi kunnen doki 1-1 da Afirka ta Kudu a gida a wasa na uku a cikin rukuni na uku.
To a gaida Muhammad Abdu zai dawo a shirinmu na hantsi, a gaida Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa zan dawo nan da minti 30 a shirinmu na hantsi, a huta lafiya.